أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'umman wannan gida mai albarka, barkanmu da yau Litinin. Ubangiji dukkan alheran da suke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هدية مني إليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. To al'umma wannan gida mai albarka, yau ga mu ɗauke da wani sirri mujarrabi. Wannan sirri mai ƙarfin gaske game da mallaka ko juyo da hankali ko haɗa wata soyayya da ake samun tasgaro a cikinta. To alhamdulillahi rabbil alamin. Sakamakon wannan gida namu mai albarka, da yiwuwan al'umma suna buƙatan irin wannan sirrika masu zafi, masu albarka. To kuma shi ne ya sa muka ce to bari mu kawo musu wannan domin a gudu tare a tsira tare. To alhamdulillah rabbil alamin, yanda ake yin wannan sirri dai, kamar yadda aka rubuta wannan hatimi haka, za ka rubuta shi akan allon ƙarfe. Za ka zo ka yi aiki tsawon kwana 3. A wannan tsakiya, a wannan rijiyan za ka sa sunan wanda kake so ka jawo hankalinsa ko ka mallake shi da izinin Ubangiji. Wala Allah mai gidanka ne, wala Allah mijinki ne, wala Allah matarka ce, wala Allah budurwanka ne, duk gashi nan dai. To da izinin Ubangiji Allah zai ba da nasara a kan wannan lamari. Za a zo a yi, a ɗora wannan allon ƙarfe da aka rubuta wannan hatimi a kan wuta, sai ana rinƙa lazimi innahu ala raja'ihi laqadir. Innahu ala raja'ihi laqadir. 1111 za a yi tsawon kwana 3. To da izinin Ubangiji Allah zai juyo da hankalinsa kanki, ko kuma Allah zai juyo da hankalinta kanka. In aka gama a samu a yi yanka. To albarkacin Annabi da Alƙur'ani, wannan sirri za a sha mamaki, kuma za a zo a yi mana godiya da izinin Ubangiji. Duk wanda ya gwada wannan sirri zai ga abin mamaki. Ubangiji Allah ya ba da ikon yi, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da ƙasar mu gabaki ɗaya. Marasa lafiyar mu kuma na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mai neman ƙarin bayani kuma sai ya tuntuɓe mu akan namban wayar mu. Insha Allahu a shirye muke ko da yaushe mu saurari mutum. Matuƙar ya zo da tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ko aiki. Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.